يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka, cikin jerin darussa da muke yi dai mun ambaci ɓangaren aƙida, sa'an nan kuma mun ambaci bayani kan siffar alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffar taimama da Allah ya umarni da ita, da siffan wato wankan janaba na musulmi. Haka kuma muka shiga wajen yin bayani kan siffar sallar musulmi ko kuma siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tun daga kabbara har zuwa kabbaran harama har zuwa lokacin da zai yi sallama kenan, kuma sallah da ta cika sharuɗanta, sa'an nan ta game rukunnanta da wajibanta, wadda ita ce ake neman ni da kai da ke da mutum da aljani kowa ya iya ta kamar yadda shari'a ta yi umarni. Tabbas in ba ku manta ba, a darasinmu na ƙarshe mun ambaci hadisin da malamai suke masa laƙabin hadisin bawan Allah da ya muna na sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musi'u salatahu alladhi asa'a salatahu, zaka sahabi alladhi asa'a salatahu, ya muna na sallansa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau wajen uku, ya zo ya masa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa sallamansa, sai ya sake ce masa amma ka koma ka yi sallah, don sallanka da irin wannan sifan daidai take da ba a yi ta ba, ba ka samu lada a wajen Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Daga ƙarshe sahabi ya ce ban iya sallah da tafi wannan kyau ba, ka koya min. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah wadda ta cika sharuɗanta ta kuma abinan ɗin rukunanta. Duk da cewa shi wannan hadisin bai ambaci dukkan sharuɗan sallah da dukkan rukunan sallah ba. Da cikin sharuɗan sallah ya ambaci isbagul wudu, ya ambaci wato a kyautata alwala, ayi alwala ta yadda dai muka kwatanta ta ɗin nan. Sa'an nan kuma ya ambaci fuskantan alƙibla, fuskantan alƙibla wannan shi ma yana cikin sharuɗan sallah. Sa'an nan ya ambaci kuma rukunai da yawa. Hadisin ya ambaci rukunai da yawa. A taƙaice malamai sun nazarci dukkan hadisai da ayoyi da suka yi magana akan sallah, sai suka fitar da sharuɗan sallah da rukunnan sallah da wajiban sallah. Kai musulmi wajibi ne ka iya sallah da ta cika sharuɗanta da rukunnanta da wajibanta, ka yi ta cikakkiya da sunnoninta da mustahabbanta, haka aka so, kuma za ka fi samun cikakken lada. Amma da ba ka yi ta kamar haka ɗin ba, ka yi ta a matsayin sallah da sharuɗanta da rukunanta da wajibanta, to ka yi abin da ya zama wajibi a kanka. Wajibi ne a karanta kuma a tambayi malamai don a ji siffar sallah da shari'a ta yi umarni ya zuwa gare ta. Malamai abin da suke cewa dangane da sharaɗi, menene sharaɗi? Sallah da cika sharaɗinta. Sharaɗi shine wani abun da idan aka rasa shi ibada ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Ba dole ne kuma in an same shi a samu cikan ibadar ba ko a samuwan ibadan ba. Wato bari mu ba da misali. Hadisin nan da ya ambaci cewa yin alwala da kuma fuskantar alƙibla. Kaga yin alwala, idan mutum yana da ikon yayi alwala ba shi da rashin lafiya, sa'an nan ga ruwan a gabansa sai ya ƙi yin alwala sai ya yi sallah haka, sallah ba ta yi ba. Don haka sharaɗi shine wani abun da ba za a karɓi ibada ba sai in ta cika shi. Amma in an samu alwala, ga wani ya yi alwala ko yana zaune da alwala, shin daga samun alwala dole a samu sallah? Ba dole ba. Zai yiwu ya zauna da alwala sai ya zama kuma bai yi sallah ba saboda lokacin ta bai shiga ba. Shi wannan sharaɗin ya samu alwala, amma kuma wani sharaɗin bai samu, don haka ba a yi ta ba. Ko kuma a'a, a samu yana da alwalan kuma lokacin ta ya shiga, amma sai ya yi kasala ya zama bai tashi ya yi ta a lokacin nata ba. Kaga kenan ba dole in an samu sharaɗi a samu mai yiwuwan ibadan ba. Ba dole in an samu sharaɗi a samu yiwuwan ibada ba. Sa'an nan wani abu da zai bambance sharaɗi da abin da ake kiransa rukuni, shi sharaɗi yakan kasance ne ko dukkan sukan kasance ne a wajen ibada. Yanzu sharuɗan sallah Wadda malamai sun ambato sharuɗa guda tara. Sharuɗa guda tara duk ana neman su samu kafin ka shiga sallah. Yayin da su kuma rukunai wasu ɓangarori ne na sallah ɗin, sai an shiga kafin a fara samun rukuni. Sujjada rukuni ne, ruku'i rukuni ne, tsayuwa lokacin karatun Fatiha rukuni ne, karanta Fatiha rukuni ne. To amma a ce kafin Allah ya karɓi sallah sai in musulmi ne ya yi ta, sharɗanta musulunci kafin karɓuwan sallah, al-islam. Allah ba zai karɓi sallah daga arni ba, daga kafiri ba, dole sai ya yi me? Sai ya musulunta. Don haka malamai suna ambato al-islam a matsayin sharaɗi na farko kafin Allah ya karɓi me? Sallah. Kuma sharuɗin nan ana kasa su kashi biyu, akwai sharɗu as-sihha, akwai sharɗul wujub. Yanzu musulunci da muka ce sharaɗi ne, sharaɗi ne na ingantuwar ibadan. Inda kafiri zai yi sallah sai a ce me? Sallansa bata zama ingantacciya ba. Sai mu ce ana neman ya musulunta daga farko kafin me? Kafin kuma ya sallah. Sharaɗi na biyu, hankali. Mahaukaci in yayi sallah, ko kuma mu ce ba wajibi ba ne mahaukaci ya yi sallah, wannan sharɗul wujub ne. Duk wadda Allah ya jarrabe shi da taɓuwa a hankalinsa ya haukace, to wannan mutumin a lokacin haukansa ɗin nan sallah ba wajibi ba ne a kansa. Sallah ba wajibi ba ne akan mahaukaci. Haka kuma karanta, yaro da bai zama baligi ba shi ma ba wajibi ba ne sallah a kansa, amma kuma ana so a koya masa tun daga shekara 7. Muru auladakum bi salati li sab' wa hum abna'u sab' wadribuhum 'alayha wa hum abna 10. In sun kai 10 yaro bai yi ba har ma a doke shi. In yana kuma shekara 7, 8, 9 kar a doke shi in bai yi ba, amma dai a yi ta koya masa, a je da shi masallaci a ce je ka yi sallah da sauransu, a koya masa yadda ake yin ta, ta yadda zai saba da ita kafin ya bi nan. To inda yaro zai yi sallah, shin Allah zai karɓa? Eh, Allah zai karɓa. Sahiha. Kenan hankali da aka yi magana, ai afuwan shekara, cewa balaga, wadda balaga kuma yana samuwa da ɗayan uku, ko ya zama ya yi mafarki, ko shekarunsa ya cika 15, ko kuma in mace ce ta ga ta fara haida. Haka kuma tsirowan gashi a maran wato yaro shi ma dalili ne na balaga. Shikenan in ya zama baligi wajibi ne ya sallah. In bai yi ba Allah zai kama shi. In bai zama wajibi ba, bai ga duk waɗannan alamomin ba, ana so ya yi sallah, kuma in yi sallan za a karɓa sahiha. Kenan shi albulugh malamai suna cewa shart alwujub ne ba shartu siha ba, sharɗi ne na wajaban sallah akan mutum. Amma ko da bai balagan ba, in yayi ta kuma yayi ta ingantacciya kamar yadda aka yi umarni a yi, za a karɓa a bashi lada, ba wa iyayensa lada, su da suka koya masa suka umarce shi da wannan. Sai kuma kafin a yi sallah sharɗi na gaba a yi raf'ul hadath, da hadasi a jikin mutum da janaba a jikin mutum, ya kawar da janaban ya zama yana da alwala. A'a, mutum ya yi bayan gari, ya yi fitsari, ya kawar da wannan, ya yi tsarki sannan ya yi alwala. Wannan shi ma menene? Sharɗi ne na sallah, kuma kafin a shiga sallah ake yin sa. Idan da mutum zai zo a jikinsa akwai fitsari ko bayan gari ko kuma da janaba, bai daga hadasin ba, raf'ul hadath aka ce ba izalatuhu ba, saboda zai yi mutum ya zo yin sallah da janaba a jikinsa, ya rasa ruwa, sai ya yi taimama. In ya yi taimama, wannan taimaman ya ɗage hadasin har zuwa lokacin da zai yi sallah, ya yi sallah sai ya zama abinsa kuma ya sake dawowa, yana tare da janabarsa. In ya samu ruwa, tun da rasawa ya yi, zai yi wanka don ya gusar da, zai yi izalan gusar da wannan hadasi ɗin. To dai abin da yake sharaɗi ga sallah shine ɗage hadasi ɗin, a ɗage shi. In kuma ba shi da matsalar rashin lafiya, ba shi da wato rashin ruwa, to nan kuma ya zama akwai janaba a jikinsa, to dole sai ya gusar da shi kafin ya yi sallah. Kuma akan yi ne kafin a shigo sallah ɗin, a yi alwala da sauransu. Sa'an nan na gaba, wato sharɗi na biyar, na farko na ce musulunci, na biyu hankali, na uku wato tamyiz, ya zama zai iya, ya kai dai shekara irin 7, zai iya bambance abin da zai amfani da shi ko cutar da shi. Don mun ce hankali ai ya zama baligi, wannan ba sharaɗi ne na karɓanta ba, ko da bai balaga ba in yayi za a karɓa.
Sai dai kuma ta zama wajibi a kansa ba ta zama wajibi a kansa ba sai ya balagaɗe. Sai abu na gaba, raf'ul hadath, shine na huɗu kenan, ɗage hadasi. Sai kuma izalatun najasa, in akwai najasa a jikinsa ya gusar da ita, ya gusar da ita, ya yi fitsari, ya yi bayan gari, sai ya yi tsarki. Sa'an nan kuma na shida, satrul aura, mutum ba zai zo sallah al'auransa a bayyana ba, sai dai in ya nemi tufa nan da can ya yi iya iyawansa ya rasa, to shikenan sai ya sallah a yadda ya samu kansa. In kuma tufan ɗan kaɗan ne bai wuce a rufe al'aura kaɗai shikenan ba, sai ya rufe al'aura. Haka kuma na gaba, dukhulul waqt, Allah ba zai karɓi sallan ba. Kenan da mutum yana da kaya sai ya kirfe al'auran sai ya sallah tsirara, Allah ba zai karɓa ba, sallan ba ta zama sahiha ba, domin shartu siha ne. Haka kuma lokaci bai shiga ba ya sallan magariba, nan ma Allah ba zai karɓa ba, kenan sai an samu dukhulul waqt. Sai kuma abu na gaba, istiqbalul qibla, fiskantan alqibla. Abu na gaba, niyya. Idan da zai yi sallah ba niyya, ko ya ki fuskantar alƙibla, ko lokaci bai shiga ba, ko kuma ya ki rufe al'aura, sai mu ce sallan bata zama ingantacciya ba. Waɗannan su ne wato sharuɗan sallah guda tara, wadda ambaton sashin su ya zo cikin hadisin bawan Allah ɗin nan da ake kiran hadisin sa hadisu musi'i salatahu, wadda kuma wasu ba su zo a wannan hadisin ba, sun zo ne a wasu hadisan. Dole kowane musulmi in zai yi sallah ya zama ya cika musamman shuruɗu siha da muka ambata su, kuma Allah ba zai karɓi ibada ɗin ba sai in musulmi ne ya yi ta kuma ya dai cika shurut na wato alƙabul. Abin da za mu yi bayani na gaba shine za mu shigo cikin sallah ɗin. Waɗannan sharuɗa ɗin an kula za a samu duk cewa kafin a fara sallah duk suke samuwa waɗannan sharuɗa ɗin, yayin da shi kuma rukunnan sallah wadda wasu malamai suka ce 15 ne, wasu kuma suka ce 14 ne, su kuma duk a cikin sallah suke. Kuma ambaton da dama daga cikinsu ya gabata cikin hadisin da ya wuce. Arkanu salat 14 ruknan. Rukuni kuma kamar yadda na sha ambatawa shine ɓangaren abu mai muhimmanci, ɓangaren abu mai muhimmanci wadda cire shi zai sa tawaya wannan abin, sai ka kawo shi kafin abin ya cika. Idan da mutum zai yi sallah ya ƙi yin sujjada, ko ya ƙi yin ruku'i, ko ya ƙi yin tsayuwa bayan yana da ikon tsayuwan, sai a ce me sallansa bata zama cikakkiya ba har sai in yayi wannan, ya kawo waɗannan rukunan da bai kawo su ba. To dai kamar yadda na ambata, rukunan sallah guda 14 ne. Na farko, alƙiyamu ma'al qudra, mutum ya yi sallan a tsaye matuƙar yana da iko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wani mai basir cewa salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati fa qa'idan, in ba ka iya a tsaye ba saboda rashin lafiyanka sai kai a zaune, wa in lam tastati fa ala jamb, wa in lam tastati fa mustalqiyan. Kenan dai mataki na farko shine ana so ya zama a tsaye, sai da in ka gagara sai kai a zaune, in ka gagara nan ma sai ka yi a kwance a gefen dama ko gefen hagu, ko kuma ka yi a kan bayan ka ta yadda in an ɗago ka za ka fuskanci alƙibla. To alƙiyamu ma alƙudura, matuƙar mutum yana da iko dole ne ya yi sallah a tsaye. Idan ya ƙi yin haka ya yi a zaune, sai mu ce ya bar rukuni, sai ya yi a zaune kafin sallansa ta zama mai inganci, matuƙar yana da iko ɗin. Sa'an nan na biyu, takbiratul ihram, ya zo cikin hadisin musi'i salatahu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa in ka fuskanci alƙibla fa kabbir, sai kai kabbara. Kabbaran farko ɗin nan wannan rukuni ne, dole sai an yi wannan. A ɗaga hannu a kai setin kunne a ce Allahu akbar. Ɗaga hannun shi ba rukuni ba ne, cewa Allahu akbar ɗin shine rukuni ɗin. Rukuni na uku, qira'atul fatiha, shi ma rukuni ne, dole mutum ya karanta fatiha saboda hadisin la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Idan da mutum ya iya fatihan sai ya ƙi, kawai sallolinsa haka ya karanta qul huwallahu ahad a raka'o'i huɗu kowanne, in ya tashi kawai sai ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad, karanta surar ba tare da ya karanta fatiha ba, sai a ce sallansa ba ta yi ba, sai ya yi sallan da take da wannan rukunin nata. Sai dai in bai iya ba sai mu ce ya zikirorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Na huɗu, a cikin sallah akwai ruku'i. Akwai ruku'i. Ruku'i kuma dole a yi irin na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wancan bawan Allah. Kada ka yi ruku'i kana ɗora abinan ɗinka hannunka a gwiwa ka ɗago kamar ka ɗora wato hannunka akan gaushi, Haka kuma in an ɗago ɗin, ɗagowan shi ma ya zama haka. A'a, dole sai an samu nutsuwa bayan an yi ruku'i ɗin. Shi yasa ma musulunci ya zo da wasu zikirorin da ake so bawa ya yi su a lokacin da yake ruku'i ɗin, duk da cewa su ba rukunai ba ne na sallah, amma dai sunnoni ne masu ƙarfi. In ruku'i ne mutum ya yi subhana rabbiyal azim, fa amma ruku'u fa azimu fihi rabba. In sujjada ne ko mutum ya subhana rabbiyal a'la, ko kuma sujjada ya yi addu'a. To dai ruku'in shi ma ɗaya ne daga cikin rukunai na wato sallah. Haka kuma ɗagowa daga ruku'i, kar daga ruku'i, kamar yadda in kun kula za ku ga mutanenmu da yawa wadda suke zaune a ƙauyuka, daga ruku'i sai ga mutum yana ƙoƙarin ɗagowa sai wuce sujada. In yayi sallah da irin wannan sai a ce shi ma ya sake sallah. Abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan bawan Allah ya sake sallah kenan, saboda ya jagwalgwala ta wajen wato ruku'in ta da ɗagowa daga ruku'i ba nitsuwa ciki, ba tsayuwa sosai. Haka sai sallan ta zama bata inganta ba. Lam tusalli, haka ya ce masa, lam tusalli tilka salatul maqbula, wannan sallan dan dai da Allah ke karɓa baka yi irin ta ba, don haka Allah ba zai karɓa ba sai ka yi ta sallan da in kai ruku'i zaka nitsu a ruku'i, in ka dago daga ruku'i zaka daidaita. Sa'an nan na gaba shi kuma as-sujudu alal a'dha'i sab'a, mutum yayi sujjada akan gabbai guda bakwai, shi ma wannan rukuni ne. Inda zai yi sai ya daga hanci da goshi, ko kuma ya daga hanci ya bar goshi, ko ya ɗora hanci ya daga goshi, ko kuma ya daga hannu guda ya bar ɗayan da sauran gwiwa guda biyu da kuma wato kan yatsunsa, sai a ce me sujjadansa ba ta samu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi sujjada akan wannan gaban, kuma ya ce shi ma ubangijinsa ya umarce shi da ya yi sujjada akan waɗannan gabbai ɗin ba. Haka al-i'tidalu minhu, in an yi sujjadan a nitsu, nitsuwa da za a samu a sujjadan shi ma wannan rukuni ne, ba ana ɗora goshi kamar an ɗora akan gaushi a sake ɗagawa ba. Wannan shine ake kiransa ikhtilas, wato shaidan yakan zo wa mutum ya sa shi ya zama yakhtalis min salatihi, wani abu na sata cikin sallah, na yin abu cap cap haka, kusan shaidan ne yake zuwa don ya lalata wa mutum sallah sai ya sa shi irin wannan. Sa'an nan al-i'tidalu minhu aljilsatu bayna sajadatayn, in an yi sujjadan nan kafin a je sujjada ta biyu akwai zama da ake yi tsakanin sujjada guda biyu. Wannan zaman ba daga kayi sujjada kana dagowa ka sake tafiya ba, wannan zaman shi ma rukuni ne daga cikin rukunai. Wa tuma'anina fi jami'il arkan, duk rukunan sallah, ruku'i, sujjada da sauran, a samu nitsuwa, shi ma wannan rukuni ne. Wa tartib, kai sallan a jere, ya zama tsayuwa ka fara yi, sai ruku'i, sai karatun Fatiha, ko kuma tsayuwa ka fara yi sai kabbaran harama, sai karatun Fatiha, sai ruku'i, sai ɗagowa daga ruku'i, sai sujjada, sai kuma daidaituwa a cikin sujjadan, sai ka ɗago kuma daga sujjadan ka yi wannan zama da ke tsakanin sujjada guda biyu. A kowane abu kake kuma kana nitsuwa. Sa'an nan sai kuma ka jera abin kamar yadda na ambato ɗin nan. Sa'an nan sai ka yi sujjada da ƙarshen sallah ɗin, ka yi tahiya na ƙarshe, shi ma at-tashahhudul akhir, tahiya da bayansa shine zaka ce assalamu alaikum ka idar da sallah, shi ma wannan rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Sai kuma wal julusu lahu, zama domin yin wannan tahiya ɗin, shi ma wannan rukuni ne. Sai kuma salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiya, ƙarshen tahiya ana yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma na 14, yin sallama guda biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah ta dama, assalamu alaikum wa rahmatullah ta hagu. Waɗanda su ne malamai suke kiransu rukunnan sallah. Kuma idan muka kula za mu ga cewa duk wasu abubuwa ne da suke kasancewa a cikin sallah ba a wajenta ba. Abin da za mu ambata na gaba shine wajiban sallah. Wajiban sallah da kuma meye bambanci tsakanin wajiban sallah da rukuni. Wajiban sallah wasu malamai sun ce guda takwas ne. Duk kabbarori da kake in za ka yi ruku'i za ka yi kabbara, in za ka tafi sujada za ka yi kabbara, in za ka yi kaza za ka ɗago daga sujada na farko za ka yi kabbara, in za ka koma sujada na biyu za ka yi kabbara. Duk waɗannan da kabbarori in ban da kabbaran harama wajibi ne a cikin sallah. Idan da mutum zai bar shi da kuskure to zai zama zai abina sai ya yi ƙabli da ba'adi don ya gyara sallansa. Na biyu, faɗin subhana rabbiyal azim fi ruku'i, a cikin ruku'i an samu manzo Allah sallallahu yana yi, kuma wasu malaman sun ɗauki wannan a matsayin wajibi, yayin da wasu sun ambace shi a matsayin sunnonin sallah. Da kuma faɗin sami Allahu liman hamidahu lil imami wal munfarid, Mutum da ke sallah shi kadai da kuma liman, idan ya ɗago daga ruku'i ya ce sami Allahu liman hamida, wannan shi ma wasu malamai sun ambace shi a matsayin wajibi, wasu kuma sun ambace shi a matsayin sunna. Da kuma faɗin rabbana wa lakal hamd ga kowa, liman da kuma mamu da kuma mai bin liman, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, da kuma subhana rabbiyal a'la fi sujud. Faɗin wannan a sujjada shi ma wasu malaman sun ɗauke shi wajibi, yayin da wasu suka ɗauke shi sunna. Da qaul rabbi ghfirli, idan mutum ya yi sujjada ya ɗago kafin ya tafi sujjada na gaba ya ce rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Wa tashahhudul awwal, yin tahiya na farko a sallah mai tahiya biyu, kaman azhar, la'asar, isha, akan yi tahiyan ƙarshe, shi rukuni ne, kuma zama wa wannan tahiyan shi ma rukuni ne. Yayin da tahiyan farko kuma take ga sallah mai tahiya biyu take wajibi ba rukuni ba. Sallah ita kuma mai tahiya ɗaya, wannan tahiyar wadda a cikinta za a yi sallama ita ma rukuni ne, ko kuma zama da za a yi gwargwadon a yi sallama ɗin shi ma rukuni ne. Haka kuma wal julusu lahu, yin zama domin yin tahiyan farko ga tahiya sallah mai tahiya biyu, shi ma wannan wajibi ne ba rukuni ba. Da wajibi da rukuni duk suna cikin sallah, saɓanin sharaɗi. Sharaɗi yakan kasance kafin sallah. To menene bambanci tsakanin sharaɗi da wajibi? Malamai sun tabbatar da cewa su dai rukunai guda 14 nan da suka gabata, ba guda takwas ɗin nan na ƙarshe ba, idan da mutum zai ƙi yin su da gangan ko da kuskure, sallan ta ɓaci, sai ya kawo. Yanzu sahabin can da ya yi sallah bai nitsu a ruku'i ba, bai nitsu a sujjada ba, sai annabi ya ce bai yi sallah ba, wato bata inganta ba. Kaga ba da gangan yayi ba, sahawan, bai san cewa sallah tana hukunta a yi waɗannan rukunan da wannan nitsuwan ba, sai aka ce bai yi ba. Balle kuma mutumin da ya ƙi yin su da gangan, ya san cewa ana so in an zo a yi ruku'i kuma a nitsu a ruku'in, a yi sujjada a nitsu a sujjadan, a ɗago ɗagowa sosai tsakanin sujjada da sujjada, a nitsu, haka a zo a yi tahiyan ƙarshe, a yi waye, duk waɗannan rukunai ne, sai ya ce ba zan yi su ba da gangan. In mutum ya ƙi yin su, sallansa ta ɓaci. Wannan shine rukuni. Yayin da su kuma wajibai waɗannan guda takwas da muka ambata, wadda wasu malaman suna kiransu sunnoni masu ƙarfi na sallah ba wajibai ba, su kuma idan da mutum zai ƙi yin su da gangan, sallah ta ɓaci. Ya ce shi in yayi ruku'i ba zai subhana rabbiyal azim ba, ko yayi sujada ba zai subhana rabbiyal a'la ba, sallah ta ɓaci. Idan kuma yayi su da kuskure, ya manta ne, ya yi sujjadan kawai sai ya manta bai yi wani ba, sai sake ɗagowa, to shikenan sai ya yi sujjadan kabli. Kusan dai wannan bayani kenan akan ƙarin bayani akan sallah. Kuma cikin bayanan haka mun fahimci siffar sallah. Akan fara ne da tsayuwa. Bayan an tsayu, an fuskanci alƙibla, an yi kabbara, an ɗaga hannu, an kai setin kunne, an ce Allahu akbar, an shiga sallah. Sa'an nan a karanta Fatiha, a karanta abin da ya sawwaka bayan Fatiha. Sa'an nan a yi ruku'i, a nitsu a ruku'i, a ɗago daga ruku'i a nitsu, a yi waɗannan zikirorin da duk ake yi a waɗannan matakai ɗin. Kuma kowane ɗagowa da tafiya ana yin Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan a tafi sujjada, a nitsu, a yi subhana rabbiyal a'la, a ɗago a nitsu, a yi rabbi ghfirli, a sake tafiya wani sujjada, a yi subhana rabbiyal a'la ko addu'o'i. Sa'an nan a sake ɗagowa, an yi raka'a ɗaya kenan, raka'a ta biyu ma haka, sai a yi zaman tahiya in mai tahiya biyu ne. Wannan zaman tahiyan kuma muka ce wajibi ne a wajen wasu malamai, wasu kuma sunna. Sai kuma a sake yin sauran raka'o'i biyu ko raka'a ɗaya in sallah mai raka'a uku ne ko mai biyar ko mai huɗu. Sai kuma a yi tahiyan ƙarshe, wadda da tahiyan da zamanta su kuma rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Sai kuma assalamu alaikum rahmatullah, juya ta dama kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake, assalamu alaikum rahmatullah, a juya ta hagu. Wannan shine sifar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dunkule, daga kabbara har zuwa sallama, kamar kana ganin ta. Kuma wajibi ne kowane musulmi ya yi sallah kamar haka. A nan za mu tsaya, wani darasi sai mu yi bayani kan azumi da kuma kasancewansa wajibi akan ɗaiɗaikun musulmai, kowane musulmi, ba a ce sai mai kuɗi ko talaka ba. Yayin da zakka kuma da aikin hajji su kuma Allah shar'anta su ga bayansa da ya wadata su, ya ba su iko. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.